Binciken da aka yi a cikin jihar Kaduna na sace-sacen kuɗi da aka yi a lokacin gwamnatin Nasiru, idan yana da kunya bai kamata ya fito na magana har yanzu. A ce maka wai an ce za a hanyar jirgi daga Kawo zuwa Command Junction, a'a, a maganar zane kawai an ci biliyan 10. A ce maka wai shan mai da ake a gidan mai a cikin jihar Kaduna nan an ci na biliyan 1. A ce maka kwana 4 kamun su sauka kan mulki suka anshi biliyan 20 daga wani banki a nan Kaduna da sunan wai za a yi gyare-gyare. Suka anshi biliyan 20, suka haɗa wannan banki da kuɗin shiga na jihar Kaduna a wannan lokaci. A wannan lokaci a cikin wannan gwamnati sun sayar da gidajen gwamnati sun fi guda 3,000 wanda tun da lokacin Turawa suka gina, suka sayar ba kansu. Ka tambaya ga bigarin nan ga gani, plaza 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 din da gina gana na suwa ne, na suwa ne da suke wannan. Sannan mutumin da ya ce ya rushe gidaje a Alhuda Huda saboda an anshi filayen gwamnati wai sun gini a ciki. Kaga Alhuda Huda ko? To ka ɗauki jihar Kaduna yanzu ka gani, Jiji Kawo sun yanka sun raba ba kansu, ba makarantar gwamnati ba ne. Rimi College sun sayar da gidajen malamai to yan uwansu. Government College Kaduna sun yanka sun sayar ma kansu. Federal Government College Kaduna na gwamnatin tarayya ma ita kanta sun yanka sun sayar ma kansu. Zan tambaye ka, shin mutumin da ya sami abubuwan da wa'in suka yi shi bai yi ba? Duk da wannan aiki da ake cewa an yi, buɗaɗa hanyoyi nan da aka yi a cikin tsakiyar jihar Kaduna a shekara 8 na Nasir El-Rufai, babu wanda zai ce ya buɗe ruwa a famfo ya sha a cikin Kaduna nan, babu shi.
Da ruwan Zaria.
Wannan ruwan Zaria ai babu surutun da bai ba kan ruwan Zaria. Yanzu ko ina ka bi jihar Kaduna kango ne. Zaria an bar masa kangon gada gashi nan. Kaduna nan hanyar Anguwar Sarki zuwa gadan zuwa cikin Anguwan Kanawa an bar mana kangon gada. Ga kasuwanni nan an bari ba a gama gina ba. Yanzu a kotunan jihar Kaduna yan kwangila abinda suke neman gwamnatin jihar Kaduna ta ba su ya fi biliyan 50. Sun kai gwamnatin Kaduna kara. Shin wai kuɗin da aka anso ma ba a yi aiki da shi ba? Kai, a cikin shekara 8 nan da ya yi, ina son dan Allah ka nuna mana a unguwanku wanda mutum ɗaya da zai ce maka ya samu kwangila na miliyan 50 a ƙarƙashin Nasiru. Ɗan Lagos ya dinga ɗaukowa yana baro. Hatta kwashin shara a jihar Kaduna, hatta gine-ginen da ake a jihar Kaduna, hatta duk wani abu da ya dinga a jihar Kaduna ba 'yan jihar Kaduna ne. Shi yasa yanzu a jihar Kaduna ba hatta abincin da ake ba mutanen primary school ba 'yan jihar Kaduna suke bayarwa. Wannan gonan ne duk ya riga ya canza wannan abu. Saboda haka ba magana ba ne da zai gaya mana wani ci gaba ya samu, ya bar mu da bashin da ba za mu iya biya ba. Da aka ce wannan bashi ba fa a noma aka sa ba, da aka ce wannan bashi ba fa ma'adanai aka sa ba, da aka ce wannan bashi ba fa an tada masana'antun Kaduna ba ne, an ciwo bashi ne a cikin Kaduna aka buɗe hanyoyi. To yau gashi lokacin biyan bashin yayi, an shaƙi tattalin arzikin jihar Kaduna, ya tafi abinsa. Makarrabansa banda sata da suka yi a cikin jihar Kaduna suka raba ba kansu kwangila, suka bar mu da bala'i da masifa, babu abin da suka yi. Saboda haka idan wani zai zo ya mana magana, za mu ɗauko fact mu nuna mishi hannu. Ka fito ka gaya mana duk ayyukan nan da aka yi an shafi ba sai kilomita 50, amma shekaru sai mun shekara 50 muna biyan kuɗin wannan aiki da aka ce an yi.
To gashi ya shiga jam'iyyar SDP kuma yana neman wasu dattawa ko shugabannin arewacin Najeriya su zo su mara masa baya domin an ci mutuncin arewacin Najeriya, an kawo tsare-tsare da ba su daidai da muradun arewacin Najeriya ba.
To ina son jama'a su duba su gani, idan fa aka ce kana da mutunci ko kana da kima ko kai shahararren siyasa ne, idan aka ce ka fita da jam'iyya, to ya kamata a ce a ga dubban ɗaruruwan mutane tare da manyan mutane sun bi ka. Yadda muka ce mun koma APC a haka a nan ba ga dubban mutane ba da suka tafi headquarter suka je suka kai magana koma APC ba ga sanatoci, ga sanatola, ga santa Hunkuyi, ga membobi House, ga sauransu an koma ba. To yanzu kai kaɗai ka koma sai kana kira wani ku shigo, ku shigo. Ka san irin abin nan mai kamar biri yanzu ya fada cikin ruwa da akwai kadoji a ciki, yana ce ma sauran ku shigo, ku shigo, ku shigo. To yanzu ka ga kowa ya sa mashi ido. Ni a irin tunanina, mutumin da ya mayar da APC kamar addini a nan ɗin nan ya kore mu a cikin APC, ya nuna ba mu iya ba. Shehu Sani kullum tsine mishi ake yi. Shehu Sani kullum gashi na yake magana a gashin kaina, a muna aski har ba da kuɗi a cire mun kaza, ya tafi kaza, babu abin da bai faɗi ba. Yau mulki ta ƙwace a hannunsa, abubuwan da yake mana gashi an masa. Da yake cewa ya mashi ritaya, ya haɗu da babbar ritaya. Uba Sani ya mashi ritaya, Bola Tinubu ya mashi ritaya, yanzu ya koma sai social media, sai surutu. Abin da yake cewa muke yanzu ga shi ma dawo. Ashe da ake magana wai Uba Sani wai ya butulci Nasiru. To na tambayi kan ce maka, shin kai za ka iya gaya mun fi sabilillahi ka ce akwai butulci tsakaninsu? Idan ka dubi shi abin da Nasiru ya ma Hunkuyi a 2014 zuwa 15, Hunkuyi ba shi ne DG na Nasiru da kamfen. Muna nan aka canza EXCO, da Sadi Mamman Liga zai zama chairman. Aka canza EXCO, suka canza EXCO, suka dora Bantex ya zama chairman na party saboda Nasiru ya zama. Duk Hunkuyi ne wannan abu. In kuma ba gaskiya ba ne, yana da rai, ku je ku tambaye shi, ko yana nan zan gaya mishi, aika mishi da wannan audio da faɗi. Su shi ya canza EXCO ya ba Nasiru ya zama gwamna. Ya suka ƙari rusa mishi gida, ya ci masa mutunci. To saboda haka shi uba bai rusa gidan Nasiru to saboda haka da sauƙi ma akan abin da Nasiru ya mahuɗe akan abin da shi uba yake mashi. Sannan mutumin da kake cewa wai kayi campaign ka bi shi ko dan ya diga gaya ma jama'a wai shi nashi gwamnati ma za ta yi adalci akan na uba. To mutumin da kake so kenan. Sannan campaign ɗin uba da kwabo da naira da dubu da miliyan da biliyan da aka kashe gaba ɗaya, Uba Sani ya kashe kuɗin shi, ya yi campaign ɗin shi, ya ci zaɓen shi. Dama idan Allah ya zaka zama mutum ba zai iya hana ka ba, in ba za ka yi ba za ka yi. Saboda haka kamar inda zai iya cewa shi ya ɗora uba, haka ai Buhari ya ɗora shi akai. Bai kai Buhari kotu ba da ƙarshe ba, ai ba Tinubu ya sa ya zama gwamna ba, Buhari ya sa mishi ya zama gwamna. To wannan da ya maka DG ka ci zaɓe kuka ci wannan 2015 ɗin nan, ina son gaya maka da ba da an canza wani EXCO ba, da Isa Ashiru zai ɗauki wannan ticket ɗin. Amma Buhari ya zo ya ɗaga hannunka aka canza EXCO ka zama. To yanzu duk abin da kake cewa an maka, kama wani so miliyan ɗin shi, yanzu kamun Allah ne kama ka.
An san kuma da Shehu Sani akan aƙidunsa da kuma jajircewa akan talakawa, amma kwatsam sai gashi an ji ka a cikin jam'iyyar APC. Wasu na ganin cewa ruwa baya tsami banza, an ba ku wani abu ne shi yasa mafi akasarin wasu daga cikin jagoran jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu a jihar Kaduna su koma cikin jam'iyyar APC.
To ya aka yi muka fita cikin APC? Nasiru ya kore ba APC. Mu muka kafa APC a jihar Kaduna. Ni da kuɗi na na biya kuɗin ofis na APC kuma na ci zaɓe a APC. Ba ni na kafa PDP ba, ba ni na kafa Labour Party, ni na kafa APC a cikin jihar Kaduna. Tun kamin Nasiru ya zo Kaduna yana APC shi Abuja, mu muka kafa APC a cikin jihar Kaduna. Saboda haka gida nawa ne, idan na dawo na dawo ne. Dalilin mu fita APC saboda babu inda za mu zauna da Nasiru a cikinta, banda kowa da ke jihar Kaduna ya ga inda Nasiru ke zuwa gidan rediyo yana tsine ma Shehu Sani, ya ga inda yake cikin Shehu Sani mutunci. Saboda haka zama ya gagara. Raina aka so a ɗauka, an kai mana hari a gidana, an kai mana hari a ofis na a ƙarƙashin gwamnati Nasiru fiye da ƙirga. A nan 2017 a nan wurin jaridu NUJ mun je za mu yi magana da 'yan jarida, aka kai hari aka sa ɗauki raina. A nan lokacin yana kan mulki aka nemi a min ƙazafin kisan kai, aka ɗauki yara na aka kai su bayan gari, aka cire musu kayayyaki, aka dinga gallaza musu azaba sai sun jawo ni a cikin abin da ba sani ba. A cikin shekara 8 ɗin nan babu takardun makaranta na da ba tura jami'an tsaro kaf su je suna duba su gani. A cikin shekara 8 nan babu wanda Nasiru ya tsana da ya wuce Kwamar Shehu Sani. Saboda haka a cikin wannan hali babu inda za a yi mu zauna cikin jam'iyyar APC. Saboda haka muka tafi PDP, muka je PRP, muka je PDP. An kuma mun je ne saboda mu cimma burin kada Nasiru ko mu nuna mashi ba shi ke da Kaduna, kuma mu samu nasara. Inda Nasiru ke da Kaduna za ba zai rasa sanatoci guda uku ba. Inda Nasiru ke da Kaduna ba zai rasa majalisar wakilai guda tara zuwa PDP. Inda Nasiru ke Kaduna da ba za a yi kan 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 na zaɓen gwamna da aka yi a cikin jihar Kaduna ba. Saboda haka mun ci nasara. Kuma inda Nasiru ke Kaduna da Asiwaju ya ci Kaduna. Saboda haka fitan mu cikin APC saboda cin mutunci da neman ranmu da Nasiru ya so ya ɗauka ne. Headquarter APC ta aiko da mutum uku don a sulhunta mu, Nasiru ya yadda. To yanzu mutumin da ya maka haka ya za a yi ka zauna jam'iyya? Saboda haka dalili ya sa muka fita. Da muka fita kuma shi uba ya hau kan mulki, abubuwan da Nasiru yake yi ya canza, ya ƙi bin wannan tafarki da zalunci da rashin mutunci da cin amana ya dena. To inda muka je muka dawo APC. Ai da muka fita daga cikin PDP ba zagin PDP muka yi ba, ce mata mutunci muka yi ba, mu ce mutanen banza ba ne, ba mu ce mutanen ko yanzu ba zan iya zage su ba, zan zage su ba, zan ce mutanen banza ba, saboda da su muka haɗa kai muka adawa da nasu. To amma ba gida ne muka kafa ba, ga wanda muka kafa nan ba da ni aka kafa PDP ba. Ni kuma na cikin jigajigan PDP ko a ƙasa ko a ƙasa ba ka taɓa gani a cikin gaba-gaba cikin harkar PDP ba. To mun dawo nan saboda mu gyara gidan da muka kira ne, amma ba wai da saboda komi ba. Sannan kuma mu Riga mun sani cewa ba zai iya shiga cikin PDP ba, dan har na ga wasu PDP da sun fito suna yaba masa, amma ba su san sa ba ne. Duk babu wanda yake zagi a garin nan da ya wuce Shehu Sani. Na biyu kuma shi zagin da yake ma PDP. To saboda haka ba shi da wani alaka da wani abu, a'a, inda muka gina ne muka dawo. Na farko kenan. Biyu kuma, salon mulkin Uba Sani da bambanci da Nasiru. Duk wani abu na zalunci da cin mutunci da Nasiru yake, Uba ya juya bayan shi. Saboda haka ba magana ne nasu ba ka shiga jam'iyya saboda Abuja ko saboda shugaban kasa. Kana shiga jam'iyya ne saboda halin jihar kake take ciki, sai dai in ba takara kake so ba ko ba siyasa kake ba. In kana siyasa ne, wani irin jam'iyya ne a cikin jihar ka, wani hali, wani alƙibla mutanen ka suka ɗauka, shine zai sa ka shiga jam'iyya, ba wai saboda wai shugaban kasa ba. Saboda haka duk wannan maganganu da ake yi magana ne, amma aƙida ce guda ɗaya. A irin gwagwarmayar da muka yi, a irin namu aƙida, abu ne wanda in muka ga cewa ya bi zai bi. Talakan jihar Kaduna su hattara da Nasiru, su ya tara irin Nasiru. Uba Sani ya ɗauko hanya na gyara a cikin jihar Kaduna a halin yanzu, a bashi goyon baya. In ya kauce, a jawo hankalinsa. Amma ba zan ɓoye maka ba, ko Uba yanzu ya ƙara jawo Nasiru kusa da shi, na fita daga cikin APC ɗin, in kuma jam'iyyar da na ga dama ita zan shiga. Saboda haka ban son zalunci, ban son rashin mutunci. Ko Uba da yake kan mulki yanzu ya kauce hanya, ya koma yana yin abin da Nasiru yake yi, to zan rabu da shi kuwa. Kaga ko duk garin nan, duk Najeriya nan, babu wanda ya san Uba Sani kamar inda na san shi. Babu wanda yake kusa da ni a rayuwa kamar Uba Sani, ba wanda yake kusa da Uba Sani kamar rayuwa. Maganan tsakaninmu magana ne tun muna da ƙuruciya har zuwa yanzu. Shi yasa kake gani a duk wannan shekara 8 ba za ka taɓa jin Shehu Sani ya magana Uba Sani ba, ka ce Uba Sani ya magana Shehu Sani, duk da wannan wutar da aka dinga yi. Saboda haka magana ne wanda yake na san da na san shi, kuma abin da ya shafi talakan Kaduna shine muka sa a kai. To ai muna jiran shi, ai so yayi za su zaɓi shi, malaman da ya kora aiki, ko ma'aikatan da ya kora aiki, ko 'yan kasuwar da ya karya, ko mutanen da ya fito yana ce malaman da yake ce musu masu gemu, ko kuwa 'yan siyasa da bai yi da su ba ya ɗauki kwangila yana ba mutanen can kudancin Najeriya, ko kuwa talakan da ya azauta ya ci wa mutunci, ko sarakuna da hakiman da ya kora daga aiki, su waye za su zaɓi Nasiru, waye za su bi Nasiru? Ta muna na yanzu ga shi kaɗai kuma yanzu ya ce kamar ka koma jam'iyya, sai cewa kake saura su shigo su bi ka, alamun cewa baka da kowa kenan. Ai muna nan, ga doki nan, wannan dokin da ya ɗauko mataccen doki ne, ba wani abu da za ta iya cikin jihar Kaduna. Kuma muna nan a Kaduna dai, mu ne Kaduna, mu ne haifafun Kaduna, nan aka haife mu, nan muke, kuma daga Kaduna sai lahira. In ka zo Kaduna ta Arewa, kabarin babana nan Kaduna ta Arewa, kabarin mahaifiya na Kaduna ta Kudu. Saboda haka waye ce ma cikin jihar Kaduna yanzu nan? Saboda haka za ka zo ka ce mana kai za ka yi mana tsagiranci sauransu. Ai ga mai a cikin garin, ai ka fito kamar yadda zan shiga kasuwa yanzu in fita, shi ma ya je ya shiga kasuwa ya fita magani.